Gwamnan Kano ya yi martani inda ya ce har yanzu takardar umarnin kotu kan dakatar da rushe masarautun Kano bata isa gare su ba, kamar yadda rahotanni ke nuni da wata takardar umarnin dakatarwar kotu da ke ci gaba da yawo a kafafen sada zumunta. Da kariya kan rikicin masarautar. Masarautar Gaya ta ce ta rungumi ƙaddara dangane da rushe su da aka yi. Sarkin masarautar Gaya ta jihar Kano ya ce sun karɓi wannan lamari hannu biyu a matsayin wata ƙaddara daga Allah. Haka kuma sarkin ya ba da amsa dangane da yunƙurin da ake yi na samar da sarakai masu daraja ta biyu, inda BBC ta tambaye shi ko zai iya karɓa, sai ya kada baki ya ce muna maraba da hakan kuma za mu karɓa a guje ma kuwa tun da mun gaje ta. Mu a wajenmu jama'a ce a gabanmu, duk abin da aka ce mu zo mu yi don jama'ar mu, mu taimaka musu, za mu yi shi. Saboda haka mu ba mu da haushin kowa, mun karɓi wannan abin a matsayin ƙaddara. Tashar GTR Hausa aka kamo da safiyar yau Lahadin, inda za ku ji halin da ake ciki a jihar Kano dangane da dambarwar masarautar Kanan. Kuma dai tun a jiya mun ba ku labarin yadda rundunonin tsaron jihar suka ce umarnin kotu za su bi ba na gwamnan Kanan ba. Kwamishinan 'yan sandan Kano CP Muhammad Usainu Gumel ya ce haɗakar rundunonin tsaron jihar umarnin kotu za su bi. Kwamishinan 'yan sandan Kano CP Muhammad Usainu Gumel shi ne ya bayyana hakan a yayin wani taron manema labarai da ya jagoranta a shalkwatar rundunar 'yan sandan Kano da ke unguwar Bompai, inda ya ce ba ba su takardar kama sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero a hukumance ba, illa gani da suka yi a kafafen sada zumunta. Daga kuma kwamishinan ya ƙara da cewa ba su san da tura jami'an tsaron soji gidan sarkin Kano da ke unguwar Nasarawa ba, amma dai su da sauran hukumomin tsaron za su kama duk wanda yake yunƙurin kawo hargitsi a jihar har ma su gurfanar da shi a gaban kotu. To sai dai gwamnan Kano ya yi martani inda ya ce har yanzu takardar umarnin kotu kan dakatar da rushe masarautun Kano bata isa gare su ba. Gwamnatin jihar Kano dai ta ce har yanzu babu wata takardar umarnin kotu ta dakatarwa da ta samu labari kan batun dakatar da rushe masarautun jihar, kamar yadda rahotanni ke nuni da wata takardar umarnin dakatarwar kotu da ke ci gaba da yawo a kafafen sada zumunta. Kwamishinan shari'a na jihar Kano Barista Haruna Isa Dederi ne ya bayyana hakan ga manema labarai, inda ya ce matuƙar za a ba da wannan takarda ta dakatarwa daga kotu, shine mutum na farko da za a fara baiwa wannan takarda, saɓanin yadda ake yaɗa cewa an ba da takardar dakatarwar ne tun a cikin daren Juma'ar da ta gabata ga gwamnati. Majiyar Dala FM ta rawaito cewa kwamishinan shari'a Barista Haruna Dederi ya kuma yi kira ga al'ummar jihar Kano su kwantar da hankulansu, domin a yanzu haka sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu yana gidan Dabo tare da ci gaba da gudanar da harkokin mulkinsa. A wani ci gaban kuma, gwamnatin Kano ta zargi mashawarcin shugaban ƙasa kan sha'anin tsaro Nuhu Ribadu da hannu wajen dawo da Aminu Ado jihar Kano. Mataimakin gwamnan Kano Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ne ya yi wannan zargi a yayin da yake zantawa da manema labarai a fadar masarautar Kanan, inda ya ce Nuhu Ribadu ne ya ba da jirage biyu aka dawo da Sarki Aminu Ado Bayero da suka dakatar, har ma da rakiyar sojoji da sauran jami'an tsaro. To sai dai tuni Nuhu Ribadun ya magantu akan zargin da gwamnatin Kanan ta yi masa. Ofishin mai bawa shugaban ƙasar shawara kan harkokin tsaro ya musanta zargin hannun Nuhu Ribadu a komawar da Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi zuwa Kanan. Kamar da yadda muka baku labarin tun da fari, mataimakin gwamnan Kano Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ya zargi Nuhu Ribadu da kitsa komawar Aminu Ado Bayero zuwa Kano ta hanyar bashi jami'an tsaro da jirgin sama domin mayar da shi jihar. Kuma sanarwar Gwarzo ta ce mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ya bayar da jirage guda biyu domin ɗauko tsohon sarki domin su kawo shi Kano, in ji Comrade Gwarzo. Sai dai kakakin Nuhu Ribadu Zakar Mijin Yawa ya shaidawa BBC cewa babu hannun mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro a komawa tsohon sarkin. A cewar sanarwar, babu wanda ya bayar da jirgi domin mayar da shi, saboda wannan ba aikinmu ba ne, in ji Mijin Yawa. Dangane da zargin da mataimakin gwamnan ya yi cewa har da jami'an tsaro ofishin Ribaɗon ya aika Kano, Zakari ya ce ba haka batun yake ba. Babu wani jami'in tsaro da muka tura Kano, ai su ma suna da jami'an tsaro. Haka kuma kwamishinan 'yan sanda ma ya gabatar da taron manema labarai, kuma kowa ya je yana cewa Aikinsa yake yi, ba wanda ya saka shi. A ƙarshe dai Mijin Yawa ya ce bai kamata riƙa sanya siyasa a cikin kowane irin batu ba. Da kada ya kan rikicin masarautar, masarautar Gaya ta ce ta rungumi ƙaddara dangane da rushe su da aka yi. Sarkin masarautar Gaya ta jihar Kano na ɗaya daga cikin masarautu biyar da gwamnatin jihar Kano ta rushe, ya ce sun karɓi wannan lamari hannu biyu a matsayin wata ƙaddara daga Allah. Alhaji Aliyu Ibrahim Abdulkadir ya shaidawa BBC cewa haka Allah ya nufa, don haka ba sa jin haushin kowa. Ai kowa wannan abu ya shafe shi ba zai ji daɗi ba, to amma Allah ne ya kawo ka, komai akwai ajalinsa. Allah ya rubuta dama tun kafin a haife mu, hakan za ta kasance, saboda haka mu ba ma jin haushin komai. Wannan yin Allah ne, mun karɓe shi hannu biyu, in ji shi. Mai martaba Sarkin Gaya ya yi bayani kan halin da ake ciki bayan umarnin awa 48 da gwamnan jihar Kano ya bayar da sarakunan da su fice daga masarautunsu. A cewarsa, su masu bin doka ne, kuma ba su ma bari awannin sun cika ba suka bi dokar suka fita. An dai samu wasu masarautar a Kano da suka garzaya kotu, har ma suka samo oda daga kotun ta dakatar da dokar soke masarautun wadda Gwamna Abba Kabir ya sanya wa hannu. Sai dai Sarkin Gaya wanda aka sauke shi, Alhaji Ali Ibrahim Abdulkadir, ya ce san ba za su yi wannan tunani ba, mu masu karɓar ƙaddara ne, haka Allah ya so kuma haka za a yi dole, ba mu da niyyar mu je wajen shari'a, mun karɓi ƙaddara, mun gode wa Allah. Sarkin ya ce fatansa ga masarautar Gaya da al'ummar Kano shine Allah ya ba su zaman lafiya da arziki mai ɗorewa kuma ya zaunar da su lafiya. Ya kuma yi kira ga al'ummar masarautar ta Gaya da su yi haƙuri. Haka kuma sarkin ya ba da amsa dangane da yunƙurin da ake yi na samar da sarakai masu daraja ta biyu, inda BBC ta tambaye shi ko zai iya karɓa, sai ya kada baki ya ce muna maraba da hakan kuma za mu karɓa a guje ma kuwa tun da mun gaje ta. Mu a wajenmu jama'a ce a gabanmu, duk abin da aka ce mu zo mu yi don jama'ar mu, mu taimaka musu, za mu yi shi. Saboda haka mu ba mu da haushin kowa, mun karɓi wannan abin a matsayin ƙaddara. Sai dai tuni wasu ɓangarorin suka fara kira ga al'umma da ma mahukuntan akan su kai zuciya nesa dangane da wannan lamari. Amma wasu daga cikin ɓangarorin da suka magantu akan wannan lamari sun haɗar da malaman Kano, inda suka buƙaci Tinubu ya samar da zaman lafiya a jihar Kano. Malaman musuluncin a jihar Kano sun bayyana damuwarsu kan cewa za a iya samun ɓarkewar rikici idan har ba a yi taka tsantsan ba wajen warware dambarwar da ake fuskanta kan sarautar jihar. Cikin wata takardar sanarwa da ta samu sa hannun wasu daga cikin manyan malaman musulunci na jihar, sun yi kira ga shugaban Najeriya Bola Tinubu ya tsoma baki cikin lamarin don samun maslaha. Malaman sun bayyana cewa Kano jiha ce mai cike da zaman lafiya da lumana duk da irin harƙallar siyasar da ake samu. Sanarwar ta ƙara da cewa ya shugaban ƙasa, a matsayinka na jagora bai kamata ka bari gwagwarmayar neman kujerar mulki ta rikide zuwa tashin hankali ba. Muna kira ga shugaban ƙasa da ya bari al'ummar Kano su warware wannan matsala ba tare da an yi amfani da ƙarfi ko rasa rai ba. Haka zalika ita ma CISLAC ta yi kira a wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Kanan. Cibiyar rajin kyautata ayyukan majalisar dokoki da yaƙi da rashawa a Najeriya, wato CISLAC, ta bayyana matuƙar damuwa game da abubuwan da ke faruwa a Kanan kan batun sauya sarki a jihar. Babban daraktan cibiyar, Auwal Musa Rafsanjani, ne ya fitar da tsatsauran gargaɗin akan duk wani yunƙuri na amfani da yanayin da ake ciki a jihar domin ayyana dokar ta ɓaci. A cewar Rafsanjani, irin waɗannan ayyuka ana kallon su ne a matsayin ganganci da kuma takalar faɗa na babu gaira babu dalili da janyo ɓata shekara 1000 na tarihin siyasar jihar. Sanarwar cibiyar ta ce gwamnatin jiha ce kundin tsarin mulki ya bawa damar naɗi da kuma tabbatar da sarakunan gargajiya, ciki har da sarki. Shi ma ne tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ya ce matakin gwamnatin tarayya ya saɓa wa kundin tsarin mulki. Ya ce matakin gwamnatin tarayyar tura jami'an tsaro Kano kan turka-turkar da ake yi game da batun naɗin sarki abu ne da zai iya janyo matsala da zaman lafiyar jihar, sannan kuma ya saɓa wa dokan kundin tsarin mulki na shekarar 1999. Atiku ya ce a ƙoƙarin aiwatar da aikin da doka ta amince musu da samar da dokar majalisar dokokin jihar Kano ta amince da dokar masarautar Kano ta 2024 daidai da sashe na 4 na kundin tsarin mulkin Najeriya.
na shekarar 1999, yayin da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sanya hannu kan dokar. Don haka ya ce tura sojoji akan lamari irin wannan rage wa sojoji kima ne.